Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya kaɗa ƙuri'arsa a Daura. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kaɗa ƙuri'arsa a mazaɓarsa da ke Daura a jihar Katsina. Buhari da iyalansa sun jefa ƙuri'arsu ne dai a rumfar zaɓe ta Sarkin Yara da ke Daura. Tun a ranar Alhamis ne shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da iyalin nasa suka sauka a Daura domin yin zaɓe, jim kaɗan bayan kammala yaƙin neman zaɓe. Ko a ranar da sai da shugaban ƙasar na Najeriya ya halarci taron ƙarshe na yaƙin neman zaɓen ɗan takarar shugabancin ƙasar a jam'iyyar APC, wato Bola Ahmed Tinubu a jihar Lagos. A zaɓen da ake gudanarwa a ƙasar, shugaban ƙasar na Najeriya Muhammadu Buhari ya kira ga jama'ar ƙasar domin su yi zaɓe cikin kwanciyar hankali da lumana, su ba da tsaro yadda ya kamata domin gudanar da zaɓen lafiya. Shugaban ƙasar na Najeriya ya buƙaci a sanya shi a cikin shugaban da suka tsaya aka yi zaɓe na gaskiya. Duk da jama'a na cikin ƙorafe-ƙorafe a halin yanzu game da canjin kuɗin da shugaban ƙasar Najeriya ya kawo, amma shugaban ƙasar ya bayyana wa 'yan Najeriya cewa yana sanar da halin da suke ciki na matsi sakamakon canjin kuɗin, inda yake ba su tabbacin cewa nan ba da daɗewa ba za su samu sauƙi a cikin lamarin sakamakon canjin kuɗin. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya bayyana cewa nan da watanni 3 masu zuwa za a rantsar da sabon shugaba, yayin da shi kuma zai koma gida.